Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ladi, ashe ma dai kice ma da dun saɓani ma da dun zamu. Barka ma dai da muka haɗu.
Ki ce da mun yi tukunyar riɓe.
Wallahi kuwa.
Ina ta so in zo in ji ya kuka yi da mai gida. Ciki da mutumin.
Ah, ai wallahi na ga miki ba wani komai, kin ga yanzu dan fitan da matan da zan yi, wallahi wurin ga miki bai sani ba.
Ah, ki ce kin kama layi.
Ƙawata. Ah,
To ai ina son haka, ina ba mutum shawara iji. To ba gashi yanzu kin nema wa kanki mafita ba?
Wallahi bari dai kawai ke
Yanzu ina zaki? Ki raka ni in raka ki nima.
Wallahi na ga miki nan su bayan layi da zani an kawo ai kayan wace ce sunan yarinyar na, to shine sun zan je za ta yanzu musu Allah. Allah sai
Ke zo mu je mu ba da ido mu ga duniya.
Ƙawata, ƙawata.
Baby, kwana biyu ka daina zuwa ga baki ɗaya ka sa ni a tunani, sai tunani nake yi. Har ina cewa Allah ya sa ba wata ce ta ƙwace min kai ba.
Haba baby, ki daina wannan tunani. Kin san yadda nake son ki a cikin raina kuwa, da ba za ki tsaya kina wannan maganan ba. Babu macen da za ta ƙwace ni, za ta ƙwace miki ni, babu macen.
Baby, ka san ko irin son da nake maka a cikin zuciyata? Wallahi da za ka duba zuciyata ka gani sai ka tausaya min.
Ni ɗin ma haka dai, da son ki da ƙaunar ki nake tashi nake kwana a cikin raina. Yanzu ma wani uzuri nake mai ƙarfi na bari na zo in kalla kyakkyawar fuskan kin nan.
Kai zan gaya wa haka cewa kai naka ka sani, amma ni inda a ce kowa yana fito da abin da yake ji a ransa, wallahi sai ka tausaya min. Me son ka ma sai ya tausaya min.
Ke ɗin ma dai naki kika sani. Da za a fito da sona yadda nake nuna miki da ƙaunar da nake nuna miki, da sai an tausaya miki. Ba ƙaramin bala'in son ki nake yi ba baby.
Baby, kullum da son ka da ƙaunarka nake kwana a cikin zuciyata. Tun ina ɓoye maka gashi yau ta zo ma inda na gaya maka gaskiya. Ka tausaya mini.
Ni ma ina son ki ai. Yanzu da na zo na ganki hankali na ya kwanta, zan wuce sai kuma gobe in juyo.
To shikenan, ba matsala, Allah ya kai mu.
Amin amin. Bari in ɗan baki wani abu ki ɗan sa kati, duk da dai bai da yawa.
Kai, gaskiya ba zan karɓa ba.
A'a, ki karɓa. Ki karɓa mana in ba so kike raina ya ɓaci ba, in ba kuma kin raina ba.
Ba zan karɓa ba. Ba na son ranka ya ɓaci amma gaskiya ba zan karɓa ba.
To gashi ki ansa, ki karɓa, ba na so.
Kuma ni ba raina ne ba saboda duk mutumin da ya baka ɓarin goro wata rana ma guda zai baka.
To ansa. Sai in ji daɗi in tafi ina cikin farin ciki.
To an gode.
To, na gode.
To ni ma na gode.
Ya yi haɗi kuma har ya ƙara haɗa dillalin zawara.
Yasir. Kai, Yasir ka bani mamaki. Na ji abin da ya faru tsakaninka da iyalinka. Me yasa ka aikata haka? Dan abin da bai taka kara ya karya ba ka ce ka sake ta saboda mun share. Ka manta duk irin gwagwarmayar da aka yi wajen ɗaurin auren nan. Kawai ka yanke hukunci ba tunani babu komai.
Yanzu dai abin da na fahimta, so kake in ci gaba da zama da ita a haka, in ci gaba da cutuwa ko?
Ba haka ba ne. Ba wai cutuwa ba ne. Kuma yana buƙatar sanadi da kuma sila. A mun shari kai wa ga maka baka mun shari. Saki fa ba wasa ba ne fa. Haba Yasir.
Wallahi, wallahi da na san wannan maganar za ka gaya min, da ban fito na saurare ka ba. Ni a tunanina ma wata ka gano min, ka zo kake so na je gurin ta mu daidaita tsakaninmu, sannan ka zo kana min wannan magana banza.
Shikenan kai ba za a gaya ma gaskiya ba sai a baka kawai kai ta bala'i.
Ba na buƙatar gaskiya.
Shikenan. Tunda haka zaɓa. Amma dai nasiha ce na maka, ya kamata ka san me kake a rayuwar nan.
In dai wannan nasiha ce ka riƙe abaka, bana so, na gode.
To shikenan.
Ka riƙe abaka, bana buƙata.
Shikenan. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Amma dai a gyara. Ni zan tafi.
Sauka lafiya.
Yau.
Mai aure ya saki dole a ce mai ɗan akuya. Mai aure.
Asabe?
Na'am malam.
Ai.
Amma ka fito fita za ka yi?
Eh, na baki iPhone ɗin ko?
Eh, ka bani.
To, don Allah da Annabi.
Mm.
To, abin da nake son gaya miki, yanzu zan fita.
To malam.
Zan je wurin wanda ke nema na.
To malam.
Amma don Allah abin da ke so da ki. Kin ji ko?
Mm.
Kin ga dai kayan abinci komai yana nan. Babu abin da ya ragu. Kuma kuɗin da baki na baki isasshe da ɗan wani abu a sama. Na sani. Saboda haka nan don Allah sai a lallaɓa da haka nan.
To malam.
Eh, sai na dawo.
To malam, amma ka manta ni to da maganar fitan anguwan nawa?
Ta.
Mm.
Au, au. Eh, kin mun magana fa za ki tafi unguwa. Ran yaushe ne ma?
Mm. Yau ne ai.
Yau.
Mm.
Ba yau ba ne. Ba yau ba. Yau saboda kin san dalili Zuwa zan yi in je in na gano shi abin da ke zan dawo nan gida.
Haba malam.
Ina so zan kwanta kwanciyar rana. Ko?
Haba malam, to amma dai ai ya kamata ni ma dai a ce ni ma dai na je wallahi.
Na ce ba za ki fita ba yau.
Na ga fa ranar ma fa haka da ka faɗa min gaskiya ni malam ya kamata dai ka ringa ɗan bari na mana ni ma.
Ke bari ga miki wata magana. An yi abu ya wuce, zuwa za ki je ki musu gaisuwa. Magana gaisuwa ba sa rana ake ba, ba wani lokaci ake ajiyewa ba. In lokaci ya shi kenan. Ƙara ma ki je ɗan karkori. Don zuwa jibin ma zai yi maki. Saboda zuwa jibi ina da ɗan jiya za gobe za a bayar da kuɗi na gaba ɗaya. Zan cire wani abun baki ni ce ki sa musu kawai. Eh, Allah kai mu. Allah kai mu zuwa jibin sai a ci. Za ki ban hana ki ba na ce amma dai ba yau ba. Na fa ga yaya ne.
A da lafiya. Ya gobe ma idan haka za ka ce ba zan je ba.
Ba zan ci Jibi za ki sani.
A da lafiya. A da lafiya.
Ha? Wanda wannan zai faɗa?
Ai wallahi wallahi sai na tafi don ban ga abin da zai hana yau ina ban fita a wannan ba. Haba dan Allah da Annabi ni kenan a dinga kenan to ni hana ni to ni fita wallahi wallahi to ni sai na tafi wallahi ba zan iya ba haba kusan kullum kenan haka haba. Wallahi wallahi.
Shi ne kuma mai zawara. Dillalin zawara. Da ka gan shi ka gano zawara.
Salamu alaikum. Asabe? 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 To, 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 to. Wato maganar da na gaya mata ba ta ji, ba ta yarda da magana na ba. In na faɗa mata na ce te kaza, ta ce te kaza, tana ƙin magana ta. Ko? To bari ta dawo. Yau magana ka ne insha Allah.
Assalamu alaikum. Au. Malam ka dawo?
Barka ne. Barka ne.
Ka ga malam a cikin dama ka dawo na sake shiga gidan maƙotan nan ne ji jikin ƴar tasu wallahi ya
Dawo.
Dama ƴar gidan maƙotan nan ne jikin nata kuma ya tashi kuma malam na je in sake duba ta.
Ayya, ayya. Ya jikin nata?
Wallahi malam jikin nata ya sake tashi.
Subhanallah. To Allah sauƙi. Allah ba ta lafiya.
Amin malam.
Kuna can kuna hidima. To ki canza masa wani maganin mana ki kai musu.
A'a haba malam ya za a kuma in zauna a can haba malam kai wallahi tsokana ce da kai.
In ta warware.
Da yake na ga wai nan da nan ne malam ina nan ne da Allah wannan ni ina ba wallahi.
Babu, babu, babu.
Haba malam. Kai wallahi abin magana ma baya maka.
Ai ya zo ƙarshe. Insha Allah zan daina. In Allah ta zan daina.
Yau ko kai fa haba ai sai mu shirya ma wallahi.
Eh, eh. Wallahi, zan shirya wallahi.
Ko kai fa bari a zo maka abinci.
Muna abinci.
Ah, wallahi da yake ma ka san jikin ƴar tasu ne jiki na fita.
Allah sarki.
Bari a kawo maka tabarma.
Allah sarki. Oh, ba wani tabarma. Ba wani abu. Za ki ɗauki wani abu saboda har ki koma ki kula da yarinyar nan sosai.
Wallahi kai malam kai wallahi tsokana ce da kai.
Ke bari maki kankati in zo in fito maki ga mutum. In fito maki a mutum. Wannan karan ya zo ƙarshe. Na sake ki.
Dan Allah dan Annabi malam kai haƙuri wallahi wallahi ba zan sake ba.
Ke ki je ta inda za ki ki san
Allah dan Annabi malam da Allah ka rufa mun asiri malam. Malam ka ga dai ni marainiya ce dan Allah dan Annabi malam ka rufa mun asiri.
Oh.
Malam ban fahimce ka ba dan Allah malam ka daina magana rufe ƙofa.
Ke bari ga miki ta magana. Wallahi yau za ki tafi.
Inna ilaihi raji'un malam dan Allah dan Annabi malam dan Allah ka rufa mun asiri. Malam wallahi ba zan sake ba.
Bari ga miki ta magana.
Dan Allah malam ka haƙuri.
Ki ɗauki abin ki zan fita waje in dawo. Duk abin da ke ɗaki ki kwashe.
Malam ka haƙuri. Inna lillahi wa inna dan Allah dan Annabi malam ka rufa min asiri inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke zan ɗan fita in dawo in na zo in tata kin kwashe kaya. In ba ki kwashe kaya ba zan kulle ɗaki na.
Ilaihi raji'un malam dan Allah ka rufa min asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na shiga uku aure na.
Kawai fa ba yawa. Ya kala ke baki da hankali, ni zan miki wanki? To zaman gidan hauka ne?
Duk ma ban ɗibo miki duka ba.
Kai.
Amma yarinyar nan.
Waya ne me nake ji haka ne?
Haba mama, in ban da rashin kunya, zawarci hauka ne? Yarinyar nan tace za ta kawo min kaya wai in wanke mata, ni zan mata wanki ba ita za ta mun ba.
Kuma fa daga kan na kawo mata karo na ta wanke mu shine ta kama wani hakiki cewa.
Haba, ai ke babba ce. Da ki ji an ce babba juji ne ba? Ki yi haƙuri dan Allah ki dan wanke mata. Ba dauɗa dan wanke mata, yi haƙuri. Ai ke ce babba, ba ki ji an ce babba juji ba? Yi haƙuri. Ki yi haƙuri mana.
Haba mama, zaman gidan hauka ne? Ki mata faɗa kuma mama sai ki bi bayan ta?
Haba ɗan samari.
Ni kike gwalo ki muku da baki? Wallahi zan shigo har ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka zaman gidan yake? Ya Allah ka yaye min zaman gida. Zawarci ai ba hauka ba ne ba. Inna lillahi.
Yau sai. A taƙaice dai abin da ya kawo ni. Tunda mun riga mun fahimci juna da ke, ya kamata a ce ki bani dama in turo. Amma kin share ni shiru, baki bani amsa ba.
To banda abinka saurin me kake yi? Ai idan aka yi haƙuri duk inda barewa fa ta je wata rana kunkuru zai je wurin.
To wani irin haƙuri kike so ne, Rahama? Na riga na sanar da ki ina da aure a da, amma yanzu ke kanki kin san cewa bani da aure. Kuma gashi Allah ya riga ya azurta ni da gida. Kasuwancin nan daidai gwargwado ina yin shi. Dan Allah ya kamata ki bani dama. A turo a yi wannan abun a wuce gurin.
Haƙurin dai shi za ka ƙara yi domin masu iya magana na cewa wai komin nisan dare gari zai waye. Ka yi haƙuri a yi bincike a kai tukuna.
Wani irin bincike kuma bayan wanda na yi?
Binciken ka kaɗai bai wadatar ba, sannan maganan zama ni ɗin ce zan zauna da kai shi yasa nake da buƙatan a yi bincike.
To ya kike so a yi? Wai ni na riga na bincike ki kuma na ji na amince zan zauna da ke.
To, in ni na san halinka kai ka san halina, su magabata na ba su san waye kai ba, kaga dole sai sun yi bincike a kanka. Ai ba za su ɗauki ƴarsu su baka ba su san ko kai waye ba.
Dai wannan binciken dai. To, shikenan ba matsala. Ba damuwa.
To a dai ƙara haƙurin, haƙurin za a ci gaba da yi.
Shikenan ba komai zan koma.
Shikenan. Yanzu sai yaushe?
Ba matsala zan dawo ko zuwa gobe ne insha Allah.
Shikenan sai na ji ka.
Shikenan ba matsala sai an jima a gaida Umma.
A yi ta haƙurin.
Dillali.
Eh?
Dillali na zawarawa.
Ina ce ba kya ce ba. Eh, ina son ni in ji an ce dillalin zawara sai in ji zuciyata ta fari.
In aka ganka an ga abin da ake nema. Haba.
Ni na yarda da ku nake ci da ku nake sha.
Mu ma kuma da kai muke taƙama.
Eh, amma kuma fa duk ku sani duk wannan abin da ake Allah shi ke ciyar da ni ke sha da ni ke tafatar da ni.
Gaskiya haka ne dama.
Yawwa.
Dillali ya haka. Kullum ni ce yin asubanci zuwa yin gidanka. Sai dai in tadda mai ɗakin ka kai baka nan. Kullum na je baka nan da sassafe dillali baka nan.
A'a to dan me ba za ka ji shiru shiru ba? Saboda ku na lura duk abin da ake muku ina muku kawaici ina muku kada amma duk ba kwa nuna. Saboda shi kansa harkar rayuwa sha'anin unguwa yana da daɗi. Eh? Ba kya jin masu iya magana suna cewa ɗauka a bayar baya hana arziki, arziki nufin Allah ne duk inda ya sa gaba zai kai. To amma ku sai ku tafi a nema min iri kaza, a nema min iri kaza. Kuma ku gama isar min da irin abin da kuke buƙata ba za a ce maka unguwa. Har gara mazajen su ne in aka samu na kai su shikenan su kuma sai su yago mu.
Dillali
Saboda duk wanda ta riga na canza policy maki na malam Bahaushe harshe na harshen da nake ji da shi kaf a faɗin duniya na canza tsari. Saboda duk wanda ta hau sabon tsari to shikenan nan da nan zaki ga an fi mai da hankali akan nema mata mijin aure. Wanda kuma take tsohon tsari to bare nake sai in ta gane sai in dawo da ita sabon tsari na.
Ni dillali na gane karatun inda ya dosa.
Eh,
Ka san ni 'yan makaranta ce ina saurin ganewa.
haka ne. Ah.
Ka san menene dillali in dai wannan ne kar ka damu. Ni ba duka da matsala da ni akan wannan.
Eh.
Ka san yanzu an hana mu riƙe cash. Ka turo min da account number ɗinka.
To ba
Ni ma kuma zan sanda maka abu mai ɗan kauri kauri.
Yawwa.
In ka riƙe ma cash a hannunka sai ya iya zame maka kaya.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Amma yanzu kar ka damu.
Ko ke fa?
Me dan gwaɓi gwaɓi.
Da na jikin ce zan turo mai da akawun ɗin nan banka sai na ji sanyi a zuciyata.
To ka gani?
Na gane kin ɗau hanya ke ma kin ɗau layi.
A'a ba dai ba aiki ni.
Zan turo miki.
To shikenan kar ka damu.
Amma ni da son samu nake bani cash ɗin.
Ni ma ka yi min abin da nake so.
To ko ke fa?
In dai za ka nemo min wadda zan ringa cin yar buhu ina ba wa ƴansu daga buhu sai tukunya. Eh, ba ni ba tsince shinkafa.
An gama.
Ka gani? Ai za ka samu abin da ina ciki ma ina sanda maka.
An gama. Da in Allah ya soya da za a samu miki, kin san ita kanta shinkafa yanzu. Wahal da magidanta take.
To.
Wallahi Allah. Shinkafan da nake gaya miki, ke da tunda kike an taɓa miki jiniya?
A ni ina fa.
Kin taɓa tafowa a mota ana wi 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 da ke?
Ni wa zai mun jiniya?
To shinkafa ana mata wi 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 yanzu, ana mata jiniya.
Wallahi.
Ai yanzu a ci a ƙoshi kawai.
Ah, to dillali.
Ba kya jan ana ce da wani ci halak ya ce a ci dai abin da ya samu. A ci halak ya ce a ci abin da ya samu.
Gaskiya. Ƙwarai kam.
Saboda rayuwar ta riga ta canza. To da Allah an san samu a zauna haka, ni kuma zan shiga in fito an nemo miki. Da yanda ake ciki zaki gani. Ina samun irin su zan kawo shi har gidanku.
Shikenan, to dillali.
Ba komi. An gama.
To dillali.
Tunda Allah ya sa kin gane inda na dosa.
Dillali kenan. A'a na gane, na gane.
Amma da ai ta abin ne ba wani fahimtar juna. Ba wani labari. An gama sai an jima.
Kar ka damu dillali.
Za ina zuwa.
Na gode.